Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 17. Imad ne dariya ya ce, ku ni fa ku tsaya ku ji maganar gaskiya. Na ce muku ba zan yi aure ba, kuma abin da nake gaya muku na san babu irin wannan macen. Shi yasa ya tsina fuska a gajiye, duk dariya suka yi mashi. Yanar ya ɗan buga ƙirjin shi ya ce, gaskiya dai kana magana kamar mahaukaci. Ƙarshen ta ma sai ka riga mu yin aure, muna nan da kai. Harara ya watsa mai yana hamma, a lokaci guda yana duba agogon shi da ke hannun shi, ganin kusan ƙarfe 2:30 na dare. Ya miƙe tsaye babu ɓata lokaci ya ce, "Good night guys, sai mun haɗu. Don ni jirgi na zai tashi gobe, sai wata rana." A tare da suka ce, "See you tomorrow." Ya juya a hankali yana ɗaga musu hannu ya yi waje. Wani bacci yake ji ba na wasa ba. Da ƙyar ya kai gaban mota aka buɗe mai motar ya shiga, ya kwantar da kanshi jikin kujera ya lumshe idanunsa, daga nan kuma sai bacci. Murmushi guard ɗinsa ya yi da ya juyo bayan ya rufe ƙofar motar ɗin kaiwa gida suka yi fakin suka fito. Ya zagayo ya buɗe ƙofar ya ɗan bubbuga kujera ya ce, "Sir, mun zo gida. Zan iya taimaka ma?" Ɗan buɗe idonsa ya a hankali ya kalle su, a hankali ya tashi ya zuro ƙafafun shi ƙasa. Guard ɗin zai riƙe shi ya harare shi cikin bacci ya ce, "Malam, matsa min," ya gaba. Suna biye da shi har suka haura upstairs, ya buɗe ɗakin shi ya shige ya faɗa kan babban gadon shi ba tare da ya cire ko da takalmin shi ba. Cire mai takalmin guard ɗin suka yi suka lulluɓe shi da duvet, sannan suka rage mai ƙarfin AC ɗin saboda murar da yake yi. Ɗayan kuma ya kashe wutar ɗakin suka juya suka fita, don already tun ɗazu da safe suka haɗa mai kayan da zai tafiya da su gobe. Ɓangaren Rufaida kuwa cikin wani irin yanayin firgita ta farka ciki kamar motsin mutum a kanta, da ƙyar take iya motsi tsabar yadda yunwa da ƙishirwa ya yi mata lahani. Finciko ta ta ji an yi an watso ta waje. Babu wani haske a wajen, amma duk da haka ta gane cewa Alhaji Bature ne ya zo mata, sai dai bata gan shi da mutanensa ba, shi ɗaya ne daga shi sai 'yan rigar bacci da ya sakaya. Har gaban wani famfo ya kai ta ya gurfanar da ita a kan gwiwarta tare da bincikar faif ɗin famfon yana watsa mata ruwan sanyi daga kanta har zuwa ƙasanta. Wani numfashi mai nauyi take saukewa, can ya umarce ta da ta wanke jikinta. Rufaida ta rasa yadda za ta fara yin hakan a gaban shi. Ganin taurin kai kawai za ta yi masa ya sa ya finciko ta tsaye, bata ankara ba kawai ya ji ta yi jikinta babu kaya daga ita sai brassiere da fan ɗinta wanda ya yi dukun-dukun dan datti, don tun zuwan ta rabonta da samun wani kaya. Bata ma san kalar kukar da take yi ba, kawai dai tana tsaye ne jin yadda namiji yake sassaka hannunsa a sassan jikinta wai yana mata wanka. Sauƙi ɗaya da bai ce zai mata tsarki ba, amma still shi yake zuba mata ruwan yana wanke private part ɗinta. Sai da ya tabbata ta wanku ya kashe ruwan, bai jira ta ɗau kayanta ba ya ɗauke ta cak ya shiga cikin wani ɗaki da ita. Ɗakin gaba ɗaya bai da gadon bacci bare kujerar zama. Wani kafet ne kawai a shimfiɗe a ƙasa, sai wasu jimammun bencina wanda ba su da faɗi da tsayi sosai. Wani irin tsananta karkarwa jikinta yake yi, tana jin yadda sanyin yanayin ƙasar wajen yake daɗa shigarta ta ko'ina yana mai taɓa mata ƙwaƙwalwa. Wani finciko fatar hannunta ya yi ya wulla ta gaban bencin sai da ta kifo a kansa, sannan ya wuce ya fita a ɗakin da sauri. Rufaida ba ta yi wata wata ba, ita ma ta daddafa ta miƙe tsaye ta shiga mai da kayanta, duk da dama a jike suke sharaf.
Ga wani uban tsamin datti da suke yi. A hakan da ya ta saka su tana yi tana toshe hancinta. Bayan kamar minti 5 sai gashi ya dawo ɗauke da wani robar abinci a hannun shi. Kallo ɗaya ta robar sai ta ji gabanta ya ba da sauti don babu marabar robar da kwantena ɗin da ake saka ma karnuka abinci. Dangwala mata abincin ya a gabanta yana binta da wasu mugayen kallo a hasale ce ci. Ki ɗauka ki cinye kar na tattaka ki. Babu shiri ta jawo robar abincin cike da gigicewa ta ɗauka ta riƙe da hannunta, wani rawa jikinta yake yi. Wasu hawaye ne masu zafi suka shiga gangaro mata. Tuno yadda ranar da ya sa ta ta ci naman mutum ba tare da saninta ba. Ganin kallon da yake mata ya sa ta ta haɗiye kukan cikin dauriya ta buɗe robar a hankali ta kalli abin da ke ciki. Ɗan lumshe idanunta ta ganin babu nama a kan abincin. Normal shinkafa ce jollof wanda bai wuce hannu biyu ba. Lokacin ji take tamkar ya shaƙe ta don bai san ya ba ta abinci ba. Hakan dai ya zame masa dole ne, amma ba don son ransa ba, saboda ya sani yarinyar ba za ta iya ɗaukarsa ba idan ba ta ci komai ba. Baƙar azabar yunwa bai ƙyale ta ta yi wani tunani ba. A take ta tsoma hannunta dumu-dumu ta soma cin abincin hannu baka hannu ƙwarya kamar wacce ta shekaru 10 ba ta sa wani abu a cikinta ba. A gaggauce take ci kamar Allah ne ya aiko ta. Ko damuwa da curewar da hanjin cikinta yake yi ba ta yi ba. Kallonta kawai yake yana daga tsaye, daga ganin fuskarsa ka san ba ƙaramin haushinta yake ji ba a ransa. Musamman ma da ya zo ya tarar wai har ta mai da kayan jikinta. Wato yarinyar nan me take tunani? Kaɗa kansa ya yi da alamar zai casa ta. A ransa ya raya gwara kawai ya kashe ta ya huta ma ransa da wannan uwar wahalar. Lomar ƙarshe da ta ɗebo za ta kai bakinta ya ƙwace abincin ya watsar a ƙasa a wulaƙance. A mugun tsorace ta ja da baya tana kallon shi cikin wani yanayin maraici mai tsananin ba da tausayi. Wa ya ce miki ki saka kayanki bayan kin san za ki kwanta da ni? Tashi maza ki cire su. Da tsananin tsanarta a muryarsa ya furta mata hakan, yana wani kallo ta cikin idanuwanta da ya ja kamar zai hura wuta. Yi ta yi kamar bata ji shi ba, ta ɗan sunkuyar da kanta ƙasa saboda tabbas ta san yau ne ranar mutuwarta, duk da dama tana sane da cewa akwai haƙƙinsa na cikakken auren sunnar da ke rataye a kanta, amma gani take ba za ta taɓa iya kwana da shi a haka ba, bari kuma ta yi sana'arsa ta karuwanci. Wani tsawa ya daka mata sai da ta gigice tashi ta tayi tsaye a duburburce ta dafa jikin bango. Ganin kamar ɓata mai lokaci kawai za ta yi kawai sai ya soma tuɓe kayan shi. Cikin 'yan mintuna ya zamto daga shi sai halittar da Allah ya yi shi. Ƙaton cikinsa ne a gaba a yayin da ya shiga tunkaro ta. Wani zulumi yake ba shi da wani zulumi, haka yake tafiya ba kyan gani, sai ɗan uban wucin da yake yi tamkar wani mayunwacin zaki. Ita kan a ɗumauce ma take don kwata-kwata ba ta san a wani yanayi zuciyarta da ƙwaƙwalwarta yake ciki ba. Matsanancin kukan da ya maƙale mata a wuya ta sake ganin har ya matso kusa. Wani irin razana ta yi a birkice cikin yin kuka da ihunta a cikin yanayin tsananin firgita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take furtawa. Dan Allah kar ka min fyaɗe, ina haɗa ka da sunan Allah ka yi haƙuri. Rawar da ke jikinta yake yi ne gaba ɗaya zai iya sa mutum kuka. Ja da baya take yi a cikin hayyacinta ba ga wani sarƙaƙafaffen numfashi da take yi sama-sama wanda tamkar numfashinta zai ɗauke daga jikinta ne. Mai gaba ɗaya rintsa idanunta ta yi sosai don ba ta son ma ta ƙara kallon tsiraicinsa saboda tuntuni ya gama razana ta. Step ya yi sai ƙatoton cikinsa da yake gaba yana turo shi. Bango da windo ta shiga bubbugawa a mugun rikice tana kurma azababben ihu cikin tsananin firgicewa tana cewa a taimake ta. A lokaci guda tana tuno irin abin da ta rinƙa ji a farkon zuwanta da ake yi wa wasu matan fyaɗe irin ta da aka kawo. Cike da rikicewa ta falla da gudu cikin yanayin shiga uku da tsananin zautuwa, nan suka shiga zagaye a ciki yana matsowa tana zille mishi.
Bata kuma fasa fasa ihun ba da roƙonsa, kamar yadda shi ma bai fasa tunkarowa zuwa kusa da ita ba, yana sauke mugayen huci. Sai da ta gama zagayen ɗakin kaf ta ga babu wajen guduwa, a lokacin sai ta manne da jikin windo tana tsananin karkarwa da kuka, tamkar za ta haɗiye ranta ta mutu haka ta dinga ji. A nan har ya cin mata, bata iya yin komai ba, wani haɗe jikin shi da nata yayi, ya wani manne da ita sosai yana ƙoƙarin wuce gona da iri. Ɗauke numfashinta ta yi gaba ɗaya, shi kuma tsaf ya dinga bincike kayan jikinta da mugunta yana jawo su, har da fatar jikinta yana yakushinta cikin rashin imani. Ya ce, "Shashasha mai baƙar fata." Ya kifa mata wani marin ya ƙara bincikarta. "Ba haka na so in same ki ba, kin sa na kashe Fatima, yanzu ba wanda zai ci gaba da kula min da business kamar ta. Yau zan koya miki darasi, ba za ki taɓa mantawa da ni ba yau, sai na ga waye gatanki a duniyar nan." Wani kukan kura ta yi ta cakumo shi a zuciya, ta ture shi daga jikinta da iya sauran ƙarfinta, ta kuma fesa ma fuskarsa yawu. Wani tas ya ƙara kife ta da wani mummunan mari, baki da hancinta babu wanda bai fitar da jini ba. Cikin tsananin nuna taurin rai da dafewar zuciya ta ce, "Ka cika azzalumi mugu kawai, wallahi ba ka isa ka min komai ba sai abin da Allah ya ƙaddara zai faru da ni, shaiɗani kawai ɗan iska. Ni zan tura ka a cikin wutar mutuwarka ka ƙone ƙurmus, azzalumi kawai mara imani." Yadda ta yi maganar nata a mugun zafafe, matuƙar cikin ƙunar rai ya riga ƙona masa nashi ran matuƙa, binciko ta yake shirin yi ta wani buge hannunsa da ƙarfi. Kokawa suka shiga yi da shi inda ya nasarar yayyaga mata kayan jikinta kaf, daga ita sai jiƙaƙƙiyar bireziya da fant, sai sauran yagaggiyar rigar da bai faɗo ƙasa ba. Gaba ɗaya kusan kamar tsirara za a ce a gabansa, amma ba ta saddakar ba, sai ƙoƙartawa take tana ƙoƙarin dambe da shi don ta ƙwaci kanta daga gare shi da iya ƙarfinta. Ita kanta ba ta san daga ina wannan ƙwarin gwiwar yake zuwa mata ba, kawai jin ta ta yi tana aikatawa. Ganin kamar ɓata mai lokaci kawai za ta yi sanin cewa yau ana ɗan bibiyarsa, don dama da ƙyar contact ɗinsa suka fitar da shi daga hannun hukumar bincike ta ƙasar. Ya tabbata za su iya turo wasu 'yan leƙen asirin su laɓe a gidan don su cimma burinsa na kama shi. Ato ya riga ya ɓoye 'yan dabansa duka a can ɗaya gidan, daga shi sai Rufaida ne kawai suka yi saura. Ita ɗin ma ya zo ne abin da ya ga dama da ita ya kashe ta kawai. Don daga an fara saka mai ido hakan yakan sa shi cikin wani matsanancin hali. Amfanin me za ta yi masa in ba ya kashe ta ba? Dan dai ya san ba zai iya ci gaba da ajiye ta yana ciyar da ita kawai ba, ba tare da ya samu wata riba a kanta ba. A gaggauce yake yin abin da yake so ya yi, abin da ya zo ya yi saboda tsaro. Yau ɗin ya sauya zuciyarsa, don a yanzu burinsa bai fi ya yi mata fyaɗe ba, ya ji daɗi sannan ya kashe banza ba. Jefar da ita ya juya da sauri ya nufi ƙofa ya yasar da kayan baccinsa. Tana tsaye cikin wani yanayi bata ma san me yake shirin yi ba, can sai ta ga ya tunkaro ta da wani abu a hannunsa. Ganin bindiga ne ya sa ta ta silale ƙasa cikin matsanancin tsoronsa tana famar sheƙa matsanancin kuka. Daidai saitin kanta ya nuna da bindigar, ya daka mata wata hargitsatsiyar tsawa ya ce, "Kwanta a nan shegiya 'yar iska, idan baki kwanta ba kuwa sai na yaga ki." Tsabar ta ɗumauce kasa motsawa ta yi, da hannun shi ɗaya ya riƙe bindigar ya jawo ta ƙasa kamar wata 'yar kaza ya wantsala ta a kan kafet ɗin. Wani tsalle ya daka ya daɓu a jikinta yana mai haurawa samanta. Idanunta a rintse suke, banda kukan fitar rai babu abin da take, tana ambaton Allah.
Ba irin kalar mugunta da kokawa da bai mata ba. Gaba ɗaya jikinta ya yi ja saboda yanayin muguntar da yake mata, domin ya kusa ma ya cimma burinsa. Gaba ɗaya ya fita daga cikin hayyacin shi. Hankaɗe kansa ta yi sai ta ji hannunta ya ɗan buge wani abu, tana juya ta ga bindiga ce dab da ita. Ba ta tsaya yin wata wata ba, a gaggauce ta sa hannu ta ɗauka. Cikin rashin sani kuwa da red hannunta ya sauka a kan trigger ɗin. Dannawa ta a cikin tsoro sai tau ya ƙara. Tsabar rikicewar da suka yi, shi kam bai san lokacin da ya tashi. Ya tashi da sauri, ita ma ta miƙe tsaye da bindigar a hannunta ba tana nuna direction ɗin da yake. Baya kaɗan ya ja a kangare, a take a take idanun shi yana yanayin siffar jikin shi suka rikice saboda tsantsar azabar sha'awar da yake cin shi. Cikin zare mata ido ya ce, "Ke, ina wasa da ke? Ba ni bindiga ta." Rufaida da ke tsaye ba a cikin hayyacinta ba, don ba ƙaramin tsananin rawa jikinta da hannunta yake da ke riƙe da bindigar yake ba, cikin matsanancin kuka ta ce mai, "Kar ka matso kusa da ni, wallahi kar ka kuskura ka matso kusa da ni, step ɗayan ka ƙara wallahi sai na harbe ka, azzalumi kawai." Ɗan dariya ya fashe mata da shi, duk da dama a tsorace yake matuƙa sanin cewa lallai za ta iya aikata abin da ta ce ɗin a kansa, amma baya son ya nuna mata yana jin tsoron bindigar don kar ta ji ƙarfin gwiwar iya amfani da ita. Ya ce, "Ba ni bindiga ta, in kin bani wallahi zan buɗe miki ƙofa ki tafi, na rantse," ya faɗa yana dariya. A tsawace ta dakatar da shi cikin ihu da asala ta ce, "Ƙarya kake munafuki kawai, me ka mai da ni, mara hankali mara wayo ko? To duk iskancinka ya kamata ka ja baya, ni da kaina na san hanyar da zan fita a nan wajen, kar ka kuma matso kusa da ni." Kamar wanda yake jiyo ta ya fara matsawa baya-baya, nan ita ma ta shiga matsowa saitin bakin ƙofa. Duk a tunaninsa daga sun ɗan matso kusa zai yi wuf ya cafko ta da bindigar sai ya azabtar da ita sannan ya kashe ta. Amma ko kaɗan ba ta jin tsoro da zafin da yake jikinta, tsabar yadda zuciyarta ya bushe ya ƙage, gani take za ta iya aikata komai ma a yanzu. Tana kaiwa dab da inda za ta buɗe ƙofar aiko ya yi wuf ya taho a guje ya yi kanta zai danne ta ya ƙwace bindigar da ƙarfi, tunda dai ya san ba ƙarfi ta fi shi ba. Yana kuwa cafke hannunta ta rusa mai wani gigitaccen ihu. Kokawa kaɗan suka yi dukansu hannunsu na kan bindigar. Jim kaɗan sai tau-tau ta ji ƙarar bindigar a tsakanin cikinsu. Kankace kwabo jini ya gama wanke su gaba ɗaya yana sauka ƙasa zir kamar an kunna famfo. A kangare yake kallon cikin idanunta, ita ma tana kallon nashi wanda ya yi bala'in tsorata ta ganin tsantsar alamar mutuwar azabar da yake. Har yanzu ba ta dawo cikin hayyacinta ba bare ta gane me ta aikata a yanzu. Cikin 'yan sakanni sai kawai ta ga mutum da ya yanke jikin shi ya faɗo a ƙasa tim kamar wani bishiya. Idanuwanta ta wara tana bin shi da kallo, musamman ganin yadda tulun cikinsa ya fashe ya tarwatse da harbi. Da harbi ukun da ta danna mai, jini ne kawai yake ɓulɓula a wajen kamar ruwa. A hankali cikin duburburcewar ƙwaƙwalwa ta kalli hannunta da har yanzu yake riƙe da bindigar, ga jini ya gama wanke jikinta da hannunta yana malala a ƙasa. Wani ɗaukewar ƙwaƙwalwa ta ji gaba ɗaya. Can da ta ɗan fahimci cewa kashe mutum ta yi bata san sanda jiri ya kwashe ta ba ta faɗi ƙasa a wajen sumammiya. Farkawa ta yi ta ga kanta a yadda take babu sutura a jikinta sai yagaggun kayanta da ke jikinta. An sakaya ta a kan wani gado a wani kimtsatsen waje kamar asibiti. Hancinta sarƙafe da injin taya numfashi. Ƙara lumshe idanunta ta yi jin har yanzu da alamar bata ma dawo cikin hayyacinta ba. Tukuna bari ta tuno da abin da suka faru da ita. Wasu mutane ne a tsaitsaye a bakin ƙofar da ganin su kasan Interpol ne da Special FBI agent.
Wanda suka ɗauko gawar Alhaji Bature da Rufaida a jiya ba tare da ta san an yi hakan ba, gawar tuntuni aka yi da ita wajen bincike. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu sha ruwa lafiya.